Da yawa suna tura min saƙuna akan cewa yaya nake yin editing irin wannan wanda yake da ƙayatarwa. Idan kana ɗaya daga cikin su, this video is for you. Because a cikin wannan bidiyon zan yi breaking down na simple steps da zaka fara da su domin yin amfani da voice effects, text effects, video effects, transition, animation and my favorite keyframe. Daga bisani zan nuna maka yadda zaka yi amfani da overlay ko kuma layout to make your video looking much better. But let me tell you the truth, this video editing consume a lot of time, so you have to be patient. Kada dai ku manta da mana subscribing, liking, share idan kuna son bidiyoyi na editing irin wannan, ku sanar da ni ta comment. Without wasting your time, let's go into the video.
Ga hikima an fasaha, hikima an fasaha, ga hikima an fasaha na TV.
Kamar yadda muka sani, domin fara yin editing kana buƙatar editor, ma'ana application da zaka fara editing da shi, ko in ce software na editing. To a cikin wannan bidiyon zan yi amfani da CapCut. So a yanzu haka na buɗe CapCut nawa, don haka abin da zai faru shine sai in danna akan wannan plus icon, ma'ana new project. Idan already kana da bidiyo wanda ka riga ka kammala bayani a ciki, kawai editing zaka fara, so sai ka importing na bidiyo naka. Idan kuma iri na kake wanda voice over yake yi, wanda voice over ya yi wahala gaskiya, so ni voice over nake yi. Don haka me zaka je ka fara ɗauko ainihin hoto wanda zaka yi voice over a tare da shi a matsayin background. Don haka ina dannawa akan photos. Bayan na danna akan photos, na mayar da shi akan hoto. So kai tsaye nakan je inda hoto na yake, sai in ɗauko hoton, misali kamar haka. So idan na ɗauko hoton na yi adding ɗin shi successfully kamar haka, abin da nake yi shine sai in zo kai tsaye sai in yi dragging ɗin shi, sai in ja hoton ya kai adadin iya tsawon da nake so in yi. So zaka iya jan shi ya kai ko da bai kai tsawon ba, daga baya sai ka ƙara ƙarawa, tunda hoto ne idan ka ja shi yana ƙara tsayi. So yanzu na kai shi. So bayan na kammala wannan, abin da nake yi na gaba shine kai tsaye zan zo in danna akan audio. So in na danna akan audio, ta nan ne zan fara ainihin voice over nawa. Sai in danna akan record, sai in yi voice over. Sai in dawo na kammala gaba ɗaya, sabida wani lokacin ba da ka danna voice over ɗin zai tafi har zuwa ƙarshe ba ka faɗi abin da kake so. Akwai shi ma akwai yanayin editing, ka gyara nan, ka cire nan. To bayan na kammala gaba ɗaya, zan dawo sai in sake sauraron voice over ɗina gaba ɗayan shi. Da yawa suna tura min saƙuna akan cewa yaya nake yin editing irin wannan wanda yake da ƙayatarwa. Idan kana ɗaya daga cikin su, this video is for you because So in ka duba za ka ganin cewa gashi voice ɗin ba haɗe yake ba, saboda me? Na tsaya na sake shirya voice ɗin da zan yi. Sa'annan kuma za ka ga dai ga sunan abubuwa daban-daban. So kowanne nakan ɗora shi ne yanda ya dace. Shi ma voice ɗin ina editing ɗin shi, wata wuri in yi cutting, in cire wani abu, wata voice ɗin bai min yanda nake so ba, in sake gyarawa. So shi ma dai bayan ka kammala wannan kenan, ka kammala review, sai ka dawo akan abin da ya shafi editing naka da aka yi. Ya danganci me kake so ka fara da shi. So in this case za mu fara da text ne, wato rubutu. Da haka sai mu dawo a nan, sai mu danna akan text. So bayan mun danna akan text, daga farko za mu saurari ina voice ɗinmu, bakin ina muke so mu aza wannan text ɗin. So sai mu sake kunna voice ɗinmu. Da yawa suna tura min saƙuna akan cewa yaya nake yin editing irin wannan wanda. So misali sai ka fara daga farko, sai ka danna akan add text. So wurin add text nan ne zaka aza text ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Misali, so za mu iya barin text ɗinmu kamar haka. So sai mu zo mu danna akan text style. Bayan mun danna akan text style, so a nan za mu zaɓi kalan rubutun da muke so, yanda muke so rubutunmu ya koma kalan shi. A nan sama ma za ka ga wani ainihin style wanda za ka iya zaɓa ya kake so rubutun ka ya kasance da komai da komai, misali kenan. Akwai kuma text effects. To wannan text effect ɗin shi ma ka kunna data, sai ka yi tap ya sake loading. Daga nan za ka ga ga su nan kala-kala, trending daban-daban, duk wanda kake so sai ka zaɓa ya kake so rubutun ka ya kasance. So misali ina yawan amfani da luminance ɗin nan, so ina amfani da wannan, misali kenan. So bayan ka zaɓe shi, za ka iya zaɓa kowanne kake so, akwai su daban-daban a nan, misali kamar irin wannan. Bayan ka zaɓa, za ka dawo abin da ya shafi animation.
So in ka taho ka zaɓi animation, shine ya kake so rubutun naka ya kasance ya fito. So za ka zo misali, ina so wannan rubutun ya kasance typing, so za ka ga effect ga nan type right. So sai ka danna shi, za ka ga ya kasance yana rubutu kamar haka. So misali ina son in amfani da wannan, na zaɓe shi. Kun ga akwai effect na inda za ka ji kamar ana yin typing. Shi kuma inda ake ɗora shi ne, misali in na kunna haka.
Da yawa suna tura min saƙuna akan cewa yaya nake. Da yawa suna tura min saƙuna akan cewa yaya.
Kun ga muna son rubutu mai tsaya bakin saƙuna. To sai mu sake reviewing.
Da yawa suna tura min saƙuna.
Yes. So abin da nan sai mu cutting na rubutunmu, sai mu dragging ɗin shi ya dawo bakin nan, sai mu sake, za mu iya tsayawa kai tsaye, sai mu koma a cikin sound, misali kamar haka, audio, afwan, sai mu shiga cikin audio, daga nan sai mu danna akan effects. Wannan shine sound effects kenan. So in ka danna akan effects za ka gansu daban-daban, ga su nan waɗanda idan kana kallon fina-finai za ka ji su. Misali idan kana amfani da editor wadda take premium ce, wadda ba CapCut ba, za ka ga wasu daga cikinsu sai ka biya, akwai kuma wanda suke free. So misali wannan. Za ka ji su daban-daban. To abin da zai faru, duk wanda kake so kawai idan kana son shi, za ka ga nan alamar star, so kana danna shi ka saka shi cikin favorite. So ni misali yanzu da wannan typing ɗin, za ka iya searching kuma ka ga wanda kake so a nan. Misali na wannan typing ɗin zan danna akan shi, so na riga na yi saving ɗin shi, sai in danna akan type kamar haka, sai in danna plus. So shi kenan yanzu idan na danna
Da yawa suna tura min saƙuna akan da yawa suna tura min saƙuna.
So sai in yi cutting ɗin shi bakin nan, sai in danna akan split, sai in yi cutting ɗin shi kamar haka. So sai in sake reviewing.
Da yawa suna tura min saƙuna akan cewa.
So kun ga yanzu ya yi lafiya lau a nan gefen abin da ya shafi typing ya fito lafiya lau. So abin da zan yi shine kai tsaye sai in ji zuwa ga rubutu na gaba. Misali in koma akan text, add text.
I am CEO Yusuf Gombe.
So sai ka danna rubutun, ka zaɓi style, daga nan sai ka koma gefen animation, sabida da ka zaɓi can kala ta farko duk rubutun da kai da wannan kala zai zo. Amma idan kana so, misali zan iya canja kalan wannan kuma a wajen style, sai in saka shi ya koma kamar haka ko ya koma kamar haka, for instance, ko kamar haka. So bayan ya koma yadda kake so kamar haka, abin da za ka yi shine sai ka sake dannawa akan animation. To wannan ina son ya fito kamar haka, so sai in zaɓi wannan editing ɗin. So in na zaɓe shi sai in koma a farkon shi misali, sai in sake reviewing.
Da yawa suna tura min saƙuna akan cewa yaya nake yin editing irin wannan wanda yake da akan cewa yaya nake yin editing.
So zan ƙara rubutun, don haka sai in yi mai double tap, zai buɗe kamar haka. Sai in yi
I am CEO Yusuf Gombe.
Akan cewa yaya nake yin editing, nake yin editing.
So sai in yi deleting. Yeah.
Saƙuna akan cewa yaya nake yin editing irin
I am CEO Yusuf Gombe.
Yaya nake yin editing.
Sai in sake ɗora text ɗina misali, afuwan, Kamin in ɗora text, ina son wannan rubutun ya kasance ya yi sama yayin da irin wannan zai biyo baya. Bari ku ga yadda nake nufi. So abin da zan yi shine, nan ne keyframe yake zuwa in action. So zaka danna akan keyframe, misali kamar haka. So bayan na danna shi, za ku ga keyframe gashi nan, alamar plus ya bayyana a nan. So zan danna kamar haka. Ina nake so daga wannan wurin rubutuna ya ƙara baya bani wuri, to sai in danna plus. So in na danna plus, ba ta nan zan ja shi ba, zan ɗan ƙara bashi space kamar haka, sai in sake danna alamar plus. So daga nan sai in ja rubutuna ya sama kamar haka, sai in rage masa girma. To in na rage masa girma, bari mu yi reviewing, za ku ga
akan cewa yaya nake yin editing irin wannan wani.
Yawwa, kun ga rubutunmu ya koma sama. To sai in danna akan add text, sai in saka irin wannan. Bari in canza masa style, sai ya kasance haka. So shi kuma rubutun ina son ya kasance me, sorry,
I am Zero Yusuf Gombe.
Ina son rubutun ya kasance ya yi pop out daga sama. To don haka shi ma zan saka mishi keyframe. Daga nan sai in yi haka, in fara saka keyframe ɗina. Daga nan sai in zo nan, sai in sake saka keyframe. Daga nan sai in yi zooming out ɗin shi kamar haka.
Yin editing irin wannan wanda yake da akan cewa yaya nake yin editing irin wannan wanda yake da
Ya. So daga nan zan zo in saka ainihin voice effects, sai in danna akan audio voice. So yanzu ina son yayi shoot idan ya zo. So sai in danna akan wannan, gashi na riga na ɗauko shi kamar haka. So sai in danna shi misali.
Yawa suna tura min saƙuna akan cewa
Sai in yi dragging idan bai yi min daidai
saƙuna akan cewa yaya nake yin editing irin tura min saƙuna akan cewa yaya nake yin editing irin wannan wani.
So shi kuma wannan irin wannan ɗin ina son ya ba da wani kuka daban. So sai in yi misali kamar haka, sai in danna akan effect, ina so ya kasance da magic sound. So sai in yi plus.
Nake yin editing irin wannan wanda yake da ƙayatarwa. Idan kana ɗaya daga cikin su, this
So kamar haka za ka ci gaba da yi, amma ina ga the best approach shine ka fara tsara ainihin text naka gaba ɗaya. Bayan ka kammala rubutun da za ka yi, sai ka dawo ka fara yi musu animation. So tunda kun ga yanzu mun riga mun nuna yadda ake saka keyframe da kuma animation. So za ka saka wannan keyframe ɗin da dukkanin animation da kake iya sakawa a dukkanin farkon rubutunka da kake yi, ko kuma bayan ka kammala rubutun gaba ɗaya sai ka dawo kana saka sound effect kamar yadda na nuna, sa'annan kana yin wannan keyframe animation. So kana kammala irin wannan a hankali a hankali kana tafiya a cikin bidiyon ka, yana ɗaukar lokaci, dole sai an yi haƙuri. Shi yasa bidiyon idan na ce zan ban muku shi yadda na yi shi, to ya fi awa ɗaya. So dole sai na yi cutting ɗin bidiyon ɗin yadda zai kasance an yi abin in short of time. So kamar irin nan da nake so, ƙila idan wannan da wannan kalmar ya wuce suna tafiya daidai lokacin da nake faɗa, so zai kasance kowane na zo na ɗan yi cutting ɗin shi daidai irin magana ta. Misali, in this video, za ku ga me in yana wucewa, this ya wuce, video ya shigo. So za ka yi shi shi ma kowane ya kasance daidai irin maganar ka, kamar yadda kuka gani dai a cikin bidiyo yanda ya gabata a baya. So za ka zo kowane rubutu ka saisaita shi, kana yi kana reviewing na maganar da kake yi. So zai kasance mi kaga bayanan ya fito daidai da kake so, misali kamar haka. Za ka riƙa yi kana duddubawa inda ka ji bai fito sai yanda kake so ba, sai ka ɗan yi dragging na rubutun, sai ka mayar da shi inda kake so a ce bayanin ya fito. Kai tsaye bayan ka kammala sai ka sake dubawa. Abin da ya shafi transition kuwa, idan ka duba za ka ga wani lokacin akwai tsakani Akan wannan clip da wannan clip. So idan kana son wani ɗan transition ya kasance tsakanin, misali zaka danna a wannan tsakiya ɗin, zai kawo maka page kamar haka. Misalin nan zan yi magana ne akan wannan breaking down ɗin. So zan samu animation sorry, transition wanda zai bani abin da nake so a wannan wurin. So sai ka zaɓi transition, zaka duba ka ga wanda ya daidai da na bidiyon ka. So in this case wannan shine daidai da bidiyo na, so kai tsaye zan zaɓe shi. So in na zaɓe shi, kai tsaye na aza shi a nan kamar haka. So abin da zai faru shine kai tsaye sai in zo sai in yi reviewing kamar haka. Daga nan zan iya editing ɗin shi, zaka iya sake sassaita shi, kai filtering ɗin shi, sa'annan kawai sai ka zo ka aza rubutunka. So zan aza rubutuna kamar haka. So a yanzu wannan breaking down ɗin zan rubuta, wato wannan rubutun ina so in na rubuta shi ya kasance kamar yadda kuka gani a farko, break ya fito daga sama, sa'annan down shi kuma ya fito daga ƙasa. So yadda za ka yi wannan shine kai tsaye bayan ka yi rubutunka na breaking, sai ka dragging ɗin shi a can sama, sai ka sanya mishi ainihin keyframe animation kamar yadda na nuna a farkon bidiyo yadda zaka saka keyframe. So sai ka saka mishi keyframe ta yadda zai sauko sama daidai yadda kake so. So daga nan kuma bayan ka daidaita shi yadda kake so, ka zo ka rubuta na gaba, wato shine down. So kana rubuta down ɗin, shi ma zaka zo ka yi ainihin saita shi ta ina kake so ya fito. In this case muna so ya fito ta ƙasa, zamu dragging ɗin shi zuwa ƙasa. Daga nan shi ma sai mu saka mishi keyframe animation, sai mu daidaita tsawon su ta yadda za su taho a tare. So bayan ka daidaita tsawon su, kai tsaye sai ka yi reviewing, zaka ga cewa me? Zaka ga cewa suna zuwa a tare a lokacin animation kamar haka. So shikenan, abin da muke so yanzu ya kawo. So daga nan za mu sanya effect ɗinmu da muke so, wato voice effect wanda muke so ya bayyana a nan. Ko kuma za ka iya barin shi har ƙarshen bidiyon ka, sai ka dawo sai ka saka shi ta yadda abin zai fi maka sauƙi. So abin da zai faru shine muna so idan za su wuce, za su yi out, sai ya kasance sun yi zooming a gaba, kuma kowanne ya koma a gefen wannan, wato breaking ya koma gefen dama, down kuma ya koma gefen hagu. Domin cimma wannan za mu sake amfani da keyframe. Saboda haka sai mu yi dragging bakin inda muke so su fara yin zooming zuwa gaba, wanda daga ƙarshe zai bamu sakamako kamar haka, wato kowanne zai koma a gefen wani kamar da kuke gani. Misali idan mun yi reviewing, za ku ga kowanne ya koma a gefen wani, sun saki space a tsakanin su. So muna son mu saka rubutu a tsakanin wannan space ɗin, da haka sai mu dawo wajen add text. Da haka sai mu saka rubutun da muke so ya kasance a daidai wannan tsakanin, daidai suna wucewa shi kuma wannan rubutun zai yi pop out. So za mu saka rubutun, mu gyaggyara shi, mu sassaita shi, wanda ƙarshe za mu samu sakamako kamar haka. Misali za ku ga ya yi pop out a lokacin da suke tafiya. So bayan mun kammala wannan kuma sai mu ɗaga a gaba abin da ya shafi inda za mu saka wanda ya shafi voice effects da dai sauransu kamar yadda kuka gani a farkon bidiyo. Su kuma za ka zo ka tsara su. Bayan ka tsara su a ciki, za a yi amfani da ainihin animation na text animation wanda nuna mana a farko. So sai ka sassaita animation ta ina kake so ya fito, ƙila ta wannan gefen ko ta wannan gefen. So in ka danna a cikin animation duka za ka gani. So bayan ka kammala, kai tsaye sai ka yi saka musu ainihin effect na wannan animation ɗin. Ka kammala, kowanne yayi normal. So kai tsaye ka kammala da wannan kenan. Sai ka saka effect na voice sound, ma'ana yadda sound ɗin kowanne zai kasance a wurin fitowar shi. Daga nan sai abin da shafi keyframe. So za mu saka keyframe, shi kuma muna so ya fito daga gaban screen, wato ya yi zoom in kenan, ya yi zoom out, I mean. So zai fito akan screen sai ya koma a ƙasa. Shi kuma za mu yi amfani da keyframe domin samun wannan manufar, za mu yi amfani da keyframe. So bayan ka seta shi inda kake so ya fara, sai ka koma a wurin keyframe, sai ka saka ainihin keyframe da kake so ya kasance da shi bayan ka zaɓi style da komai kenan. So bayan ka zaɓi keyframe ka kammala, da ƙarshe zai kasance kamar haka. So daga nan sai ka ɗaga zuwa gaba da abin da ke irin wannan, sai mutum ya bi dukkaninsu ya kammala su. Duka dai abu ɗaya ne kawai. Idan ka gano hanyar abin da ya shafi keyframe, sannan wannan text animation da style, to sai kuma transition wanda dukkan su mun yi bayani. Abin da ya rage shine ba mu yi bayani a kai ba, shine abin da ya shafi overlay. So duka zaka ci gaba da bin voice ɗin a hankali a hankali kana aza rubutun da kake so, wanda wannan yana da wahala sosai. Idan kuma da bidiyo zaka yi amfani, sai ka yi amfani da bidiyo. So zaka kammala shi gaba ɗaya, ka yi transition ɗinka da animation da kuma ainihin wannan sound effect ɗin wanda idan ka danna akan audio ke baka duka, sai ka sassaka.
Bayan ka kammala rubutun ka kenan. So bayan ka kammala wannan, komai ya kasance normal. Abu na gaba shine zan nuna maka shi overlay. So overlay, idan kana so ka ɗora overlay, misali kamar haka, zaka danna akan overlay. Idan ka maka kamar haka, sai ka danna daidai ina kake so ka saka, sai ka danna akan plus ɗin nan, plus overlay, zai kawo maka hotuna idan hoto kake so ka saka. So in this case zan saka wannan screenshot ɗin, da shi zan yi amfani, wanda ka gani a farkon bidiyo kenan. Ina son idan in nuna kamar saƙo yana shigowa a cikin waya. Already kuma ina da icon na message, don haka zan je in ɗauko wannan icon ɗin. Don haka zan yi dragging ɗin su su koma a wannan ya koma gefe, kuma zan maishe su a farkon bidiyo baki ɗaya. Domin cimma nasarar kamar saƙo yana shigowa a cikin wayata, zan yi amfani da keyframe ga wannan icon ɗin. Don haka sai in saita keyframe ta inda nake so ya fara. So sai in danna akan keyframe, in yi plus, daga nan sai in yi dragging ɗin shi zuwa a cikin wayata kamar haka, sai in saita girman shi irin yadda nake so. Daga ƙarshe dai zai kasance kamar haka idan mun yi review na bidiyo. Yadda kuma za ka ɗora mutane a lokacin idan ka yi magana, sai a nuna mutum yana wani reaction wanda ya yi daidai da ƙila maganar da kake yi. So kai tsaye za ka iya amfani da overlay ita ma ta wannan sashen. So kamar misali, yanzu ina so in ɗora mutane akan wannan editing na bidiyo ɗin kamar yadda ka gani a farko, sai yanzu in danna akan plus, sai in koma a cikin videos, sai in zaɓi inda bidiyo na yake. Misali, idan na je na zaɓi videos a can, kai tsaye sai in zaɓi bidiyon da zan yi amfani da shi akan overlay, in this case wannan bidiyon. So ina zaɓen shi, zan yi wannan bidiyon ɗin shi, sai in yi adding ɗin shi, sai in yi cutting ɗin shi ta yanda nake so. Misali, idan na ɗora shi, zai kasance kamar haka bayan mun aza shi, amma idan ka duba, rubutun bai kyau ba, saboda me? Rubutun yana fitowa ga kuma bidiyon ya hana a ga rubutun yanda ya kamata. So yanda za ka magance wannan shine kai tsaye sai ka koma a cikin mask, za ka ga inda aka rubuta mask. So kana dannawa akan wannan mask ɗin, zai kawo maka ainihin option daban-daban. So sai ka zaɓi ya kake so ka yi masking na wannan bidiyo naka wanda kake so ya kasance a baya ɗin, wato overlay ɗin. So sai ka zaɓa misali wannan. So za ka iya jan shi, sai ka mayar da shi ya kake so ya kasance. Zai kasance ya ɗan shige a ciki, bai fito kwata-kwata ba, yadda zai hana rubutun ka bayyana da kyau. Misali, in ka duba haka, zaka ga ya blending a cikin ainihin wannan hoton namu na background. To shine amfanin yin amfani da wannan background image wanda muka fara da shi, wanda kai tsaye yanzu bidiyon mu ya blending a cikin shi. So za ka zo kai cutting na daidai inda kake so, daidai maganar da kake yi da daidai reaction inda kake so ya bayyana a nan, shi ma za ka zo kai cutting ɗin shi. So wanda wannan shi ma za ka ɗan bashi kulawa sosai saboda ya kasance yayo daidai da maganar da kake furtawa. So duka za ka bi bidiyon ka kai mishi haka idan kana so, idan kuma baka so, sai ka bar shi a matsayin rubutun kawai zalla. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau, da fatar an ƙaru. Kada a manta da subscribing da liking da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.